Wanda ya tsawaita rayuwarmu da lafiyarmu zuwa wannan dare na Litinin, wunin Lahadi, 19 ga watan Rajab, hijiran fiyayen halitta Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam shekara 1446 daga garin Makka zuwa Madina, wanda yake daidai da 19 har yanzu ga watan 1 miladiya shekara 2025. Muna yi wa 'yan uwa musulmi da duk wani mai kallo da saurare fatan alkhairi. Musulmai kuma muna musu sallama irin ta addinin Musulunci: wa idha huyyitum bi tahiyya fa hayyu bi ahsana minha aw rudduha. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna budewa da salati ga fiyayen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Wannan salati, Allah subhanahu wa ta'ala ya game abin da ke ciki tun daga shi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam zuwa ga iyalansa da masu habbansa baki ɗaya. Daidai wannan lokaci, mai kallo da kuma saurare, Allah ta'ala ya muku albarka, zai iya ganin kamar mun sa wani title wanda muka ce Sani Alkanawi ko kuma jinjina ga Sani Alkanawi. To mun yi kamar aro ne daga shi abinda Sani Alkanawi ya rubuta a pejinsa lokacin da ya yi wani program cikin daren jiya, sai ya sa title ɗin jinjina ga Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi Bauchi. To wannan sai ya jawo hankali na, na ga to ai wannan title ne mai kyau. Lokacin da aka saka, kaga dole duk wani musulmi ahlus sunna na gaskiya wanda ya yarda da cewa addinin Musulunci addinin zaman lafiya ne, addinin haɗin kai ne, yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu, ku haɗu akan igiyar Allah ga baki ɗayanku, kada ku rarraba. Zai ɗauka cewa to lallai wannan title ne mai kyan gaske, kuma abin da ake buƙata ma kenan. Kuma magabata yawanci abin da suke yi kenan. Idan mutum ya yi abin alkhairi sai su yabe shi, amma idan ya sharri sai su ja baki su abin nan iyaka su masa nasiha. Idan suka masa nasiha, suka tabbatar cewa nasihan nan ta iske shi kuma bai gyara ba, to sai su fito su yi gyara saboda kada a halakar da al'umma. To zan fara ne da tambaya, dan gaskiya ba zan ce martani zan yi ba. Kawai yau darasinmu kusan tambaya ne kawai, ko in ce tambayoyi ne za mu yi ma juna, mu da muke zaune ko ni da nake zaune a nan da 'yan uwa musulmai masu kallo da saurare. Amma kafin in fara tambaya ko tambayoyin, ina mana addu'a cewa da ni mai magana da ku masu saurare na, mu san cewa dukkan mu bayin Allah ne subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala umarni ya mana mu bauta masa muna masu tsarkake masa bauta. Kenan ina nufin a samu tsarkin zuciya ta ɓangare na, ta ɓangaren ku. Kada abin da ke tsakanina da kai ya hana ni na maka adalci. Hakanan kai ma kada abin da ke tsakaninka da ni ya hana kai mun adalci. Wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Kada abin da ke tsakaninku na rashin zaman lafiya da fada da abubuwa da ke tsakaninku da wasu mutane hana ku musu adalci. Lallai ku musu adalci. Adalcin nan shine mafi kusanci zuwa ga Tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya azurta mu da tsoronsa. Na biyu, a lokacin da kaga cewa lallai abu gaskiya ne, ko da ya sa an fahimta ta, don Allah ka faɗa, ko ba don ni kaɗai ba, saboda hankali ya san cewa ba kai ana rubuta da aji ba ne, a'a, don a kafa mai hujja ne. To ya zama a filin kiyama hujjan da za a kafa maka ya zamanto hujja ce gare ka ba a kanka ba. Da haka mun iya bakin ƙoƙarinmu ka gaya mana gaskiya komin ɗacinta, in dai sunanta gaskiya ne ka gaya mana ita kawai. Wallahi al'azim, mu da ka gan mu ko ni da ka ganin nan, zuciya ta fara take tas game da ɗan uwana musulmi, saboda na san ban isa in tare masa rubutun da Allah ya masa ba, shi ma bai isa ya tare mu rubutun da Allah ya mun ba. Duk wanda gan shi yana tafiya kan bisa ƙaddararsa ce kawai. Duk sake layinka ba za ka shiga ƙaddaran wani ba. Ku ku taya mu ba da amsa. Duk wanda zai yi mudakhala, Allah sa ya saurari program ɗin, ya zamanto ya fahimci abin da muka tattauna, ya san irin amsa da zai ba mu. To, tambaya da zan fara na farko bayan wannan gajeren shimfiɗi, da Allah, da title ɗin da Sani Alkano ya saka, ya kuma yi program na awa 1 da wajen minti, ina tsammanin ko 58 ko wani abu makamancin haka, da title ɗin da muka saka ko na saka yanzu, za ka ga kamar akwai kamanceceniya ta wajen rubutu. Amma kai misali, idan a karan farko kafin Sani Alkano ya program ɗinsa sai ka ga wannan title ɗin, da Allah wace irin fahimta za ka yi ma wannan title ɗin Sani Alkanawi? Kuma ba zai sha bamban da irin fahimtar da ni za ka yi matawa ba. Ga shi dai rubutun ɗaya ne. In misali zan buɗe abun a taƙaice, zan iya cewa a lokacin da kaga title ɗin Sani Alkanawi cewa jinjina ga Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi Bauchi, za ka ɗauka in ya zo zai kawo wasu ababe ne da dakta ya yi na abun a yaba masa. Kuma shi daman musulmi an san shi da yaba ma ɗan uwansa musulmi a lokacin da ya yi abun gwaninta ko alkhairi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa tilka ajilu bushral mu'min. Lokacin da kaga kayi abun ƙwarai ana ta yabawa, to wannan wata gaggawa ce ta albishir ga mumini. Bi ma'ana kamar an fara masa albishir ne a duniya kafin ya je wajen Allah subhanahu wa ta'ala. To ni ya irin tawa fahimtar, in kafin ya yi program ɗin ne, in na ga wannan heading ɗin, to wannan shine kawai expectation ɗina. Expectation ɗin shine zai yi magana ne don ya kawo mahasin da kuma ijabiyat na shi Dr. Idris Abdulaziz, ya yabe shi, ya ƙarfafe shi a matsayinsa na da'iya kan tafarkin sunna. To amma in ka kalli topic ɗina yanzu, ko kuma in ce heading ɗin da na rubuta, ina tunanin to ni kuma ba za ka mun tunanin da za ka yi ma Sani Alkano a karan farko ba, ni kuma za ka yi wani tunani na daban. Amma ga shi heading ɗin duk ɗaya ne. Shi a karan farko za ka mai tunanin kyakkyawan abin da manufa ce, ni kuma a yanzu za ka iya mun mummunan manufa, saboda bayan heading ɗin abin da ya biyo bayan karatunsa a irin fahimta ta, ban san ko fahimtar ku ba, kamar akwai saɓani, kamar topic ɗin ya sha bamban da content ɗin a irin na fahimtar. To Allah, ga wanda zai bugo waya, don yau kusan wayan ne ma za mu yi ta receiving, ba juma da mu program ɗin ba. Dala muna so ka tabbatar mana, shin e tabbas tsakaninka da Allah, Allahn da ya gaya mana cewa mu ji tsoronsa domin izuwa gare shi da a tada mu, wattaqullaha allazi ilaihi tuhsharun, Mujadala, cewa ku ji tsoron Allah nan wanda izuwa gare shi za a tada ku, wannan Allah za ka ji tsoro ka gaya mana. Abin da Sani Alkano ya rubuta ya dace da content ɗinsa? A'a, bai dace ba. Domin iya fahimta ta, ina ganin kamar babu munasaba tsakanin topic ɗin da abin da ya rubuta, ko in ce ba shi ba abin da ya rubuta maganganunsa suka kunsa ba. Ya yi abin da ake ce masa irin tunani kamar ya yi tauriya. Tauriya shine sai ka zo da In a ɓangaren lafazi ne, sai ka zo da magana ko kalma ko zance wanda zai iya ɗaukan ma'anoni guda biyu. Zai ɗauki ma'ana makusanci da kuma mai nisa. To mutum ya zo sai ya fara tunanin ma'ana makusancin ne, shine kyakkyawan zato. Amma kuma ashe an nufaci mai nisan ne, shine mummunan zato. Ni wallahi iya abin da na ɗauki heading ɗin Sani Alkanawi kenan. To ba mamaki tawa ma abin da za ka yi tsammani kenan. Amma yanzu ba dan ce ga nawa mai tawa heading ɗin mai ta ƙunsa ba, sai in a program ɗin ka bugo sai ka gaya mana kai mai ka fahimta. Ni da gangan na sa wannan saboda kawai in yi kwaikwayo. Kwaikwayo na yi na abin da Sani Alkanawi ya yi. Yawa, kwaikwayo na yi. Amma asalin abin da ni da zan saka inda ba don kwaikwayo ba, saɓanin abin da na rubuta ne. To, wa bihi nasta'in. Sani Alkanawi ya zauna ya yi program wanda yake nuna cewa zai yabi Dr. Idris Abdulaziz ne ko ya mai jinjina. To amma sai muka fahimci kamar akwai ɗan saɓani na abin da ya faɗi. Na farko muna yi ma dakta addu'an alkhairi na fatan samun sauƙi, wanda yana fama da jinya tsawon watanni. Allah ta'ala ya sa jinya ta zama kafara gare shi, ba shi kaɗai ba, da duk wani musulmi da ke faɗin duniya, namiji ko mace, babba ko yaro, wanda muka san su da wanda ba san su ba. Allah ta'ala ya ba su lafiya. Na biyu, hawayenmu da ke zuba ko na ma'ana ko na haƙiƙa game da 'yan uwanmu da ake ta kan kashe su a Gaza ko ka ce yankin Palestine. Muna roƙon Allah ya sa wannan zubar da jini ya tsaya, da ma sauran 'yan uwanmu da ake ta kashe su a jeji, a sa bindiga a harbe su, ba su ci ba, ba su sha ba. To Allah ta'ala ya sa wannan hawaye ya dakata. Na biyu, muna jajanta ma shi Sani Alkanawi sakamakon wani abin da muka gani cewa an samu wani yayi impersonation, ya shiga rigan Sani Alkanawi sai karɓan kuɗaɗe yake yi. Ba ma shi kaɗai ba, ashe ya damfari wasu ma. To muna jajanta masa na ɓata mai suna da wannan mutumin ya yi. Allah ya sa waɗanda suka tura masa kuɗi su fahimci cewa lallai ba shi ne ya yi wannan shigan bultu ba. Kuma Allah ta'ala ya ba su ladan abin da suka bayar, ko da kuwa kuɗin bai shiga inda suke da niyyar shiga ba. Allah kuma ya tsare shi da dukkanin sauran musulmi baki ɗaya daga barin faɗawa hannun waɗannan 'yan damfara masu ci da gumin wasu. Ka zo ka tara abinka da cokali, shi kuma ya sa cebur ya kwashe lokaci guda. Allah ya tsare mu da su. Allah ta'ala ya shiga tsakanin duk wani musulmi daga barin sharrinsu da makircinsu da cutarwansu. In mun shiga topic ɗinmu, zan iya cewa Sani Alkanawi ya fara buɗe maganganunsa, duk da gaskiya har yanzu ban saurara zuwa ƙarshe ba, cewa akwai wasu wanda za ga suna karantarwa sai kaga kamar sunna sunna, bid'a bid'a, kuma ba komai ya ja haka ba sai da rashin waɗanda za su ringa haska su. Yana da nufin a cikin malaman Ahlus sunna wal jama'a za ka samu su in suna kira haka kamar sunna suke yi, kamar bid'a bid'a suke yi. To masu irin waɗannan, Allah ta'ala ya shirye su, ya sa su gane, su fahimci sunna ba ta karɓan mix. Sunna kawai ita sunna ce zuriya. Annabi sallama cewa yake yi a wannan sunna a ƙarshen duniya za ta zamanto wata aba kamar garwashin wuta, ko ka riƙe ya ƙona ka har ka yi haƙuri har zafin ya mutu, daga baya ka ji babu zafi, ko kuma ka sake. Kenan ba ta karɓan wani mix, ita haka ake riƙe ta kawai. Duk wanda zai gaba da kai, ka bashi ya gaba da kai, iya gabansa a duniya zai da kai.
Iya gabansa a lokacin da yake da rai zai da kai, ko kuma a lokacin da kai kake da rai. Da zarar an karɓi rayuwarka ko tasa, gaba ta ƙare, don ba zai bi ka kabari ko sama ko ƙasa ya je gaba da kai ba, ballantana filin kiyama. Domin akwai a filin kiyama li kulli imri'in minhum yawma idhin sha'anun yughni. Ga kowane mutum daga cikin halittu a wannan rana akwai abin da ke gabansa wanda ya shagaltar da shi, ba zai bi ka can ya gaba da kai ba. Abu na biyu shine yake cewa sakamakon haka sai suka kawar da hankulan wasu malamai ko kuma ɗalibai irinsa daga barin faɗa da shirka. Sai zamana kawai an koma suna shigowa da wasu abubuwan da sun kawar da hankulansu daga barin faɗa da shirka. To tambaya ne kawai daman na ce zan yi. Tsakani da Allah, da ƙadiyyar Dr. Idris Abdulaziz da Sani Alkanawi yake sa shi ya kafa kyamara ya ta masa silsila, ko in ce martani ko rashin kunya, da matsalar waɗannan 'yan bidi'a masu yin shirka a fili, da Allah wacce ce ya kamata a ce Sani Alkanawi ya shagalta da ita, kuma wacce ce zai iya barin wata ya tunkari wata a cikinsu? Yanzu shi yana ganin kenan fa matsalar dakta girmanta ya kai ma har ya bar tunkaran 'yan ɗariƙu wanda da malaman sunna wasu da suka fahimci illarsu suka yi focusin a kansu, ya tunkare su, ya ɗauka cewa matsalar dakta maino ce, in fa yanda ya ɗauka in matsalar ce, da kuma su ya bar su ya koma kan dakta. Dala masu saurare, muna ganin kamar wanne ne ya kamata Sani Alkanawi ya yi? Ya bar 'yan ɗariƙu ya dawo kan matsalar dakta? A matsayin dakta shine yanzu yake so ya kawo abin da ya fi zama fitina sama da abin da waɗannan 'yan bidi'a mushrikai wasu daga cikin suke yi, ko kuma ya fuskanci waɗancan ya ɗauka matsalar dakta wannan ƙarama ce, wa zidduhu tazahun fasidi wa sakabul adna min fasidi, ya ɗauka mafsada guda biyu ne. In fa yanda ya ɗauka na daktan ma mafsada ce, to sai ya hau wacce tafi girma, ita ce matsalar 'yan ɗariƙu wasunsu mushrikai daga cikinsu, da wasu 'yan bidi'a, da wasu 'yan ƙur'aniyuna, da wasu fastotin ƙarya wanda suke cewa sun bar musulunci sakamakon sun fahimci musulunci ba daidai ba ne. Matsalar su ya kamata ya tunkara ya ɗauka na dakta maino ne, ko kuma kamar yadda ya faɗi. Wannan tambaya ce. Sa'an nan ƙarƙashin wannan tambayar, da Allah muna ganin da Sani Alkanawi da Dr. Idris Abdulaziz a duniya ta gwagwarmaya ta wajen faɗa da mushrikai da 'yan bidi'a, don Allah muna ganin kamar wane ne a irin zatonmu a tsakaninsu, duk da dai ba wai kiyasi ne na wai ababen da suke daidaito ba, a'a, ba irin wannan ba ne. Ba irin wannan ba ne. Ina so ne wai kamar yadda shi misali yake kamar nuna cewa a yanzu shi yanzu ya tunkari faɗa da shirka sai aka shagaltar da shi. Sai muke so mu fahimta da Allah a duniyar da'awa ta sunna, ta aƙida, ta tauhidi, don Allah wane ne idan ka ɗauko wahalhalu da ya shiga da irin ƙunci da ya samu tsakanin Alkanawi da dakta, wanda za a ce lallai ya fi shan wahala a kan karantarwa aƙida tauhidi? Saboda mu fahimci cewa shi dakta ba tauhidi yake karantarwa ba, Sani Alkanawi kawai yake karanta da tauhidi. Mu fahimci haka, mu fahimci cewa fa shi dakta fa bai wahala kamar yadda Sani Alkanawi ya wahala wajen karantar da aƙida da tauhidi ba. Da Allah nan ma muna so da zai bugo waya ya ɗan amsa mana tambayar nan. Kowa za ka yi ɗaukan kowace tambaya. Tambayar kawai a buɗe suke tambayoyin, kawai ka ɗauki wanda kake ganin za ka iya magana a kayi sai ka yi magana.
Kuma duk maganar da za ka yi, kada ka damu in akan kuskure muke, just faɗa kawai, kada ka damu. In har abin da muke faɗi haka ne, to wannan kuma alhamdulillah, wannan ba sai an ɓata lokaci a kai ba. Ɓangaren aƙidan nan, shirka a duniyar sunna a Najeriya da wajen Najeriya, da kuma abin da yake waƙi iya tabbatar, waye ta wajen faɗa da waɗanda suke mushrikai da 'yan bid'a ya fi shan wahala sama da ɗan uwansa, domin mu gano cewa yanzu har aikinka ya kai ma shi wannan kana cewa ya shagaltar da kai daga wani abu, shi yasa ka dawo kansa kake masa hujumi. Abu na gaba, Sani Alkanawi, a irin fahimta ta, baya zuwa ya kafa kyamara akan wani babban malamin Ahlus Sunna ya ce zai mai martani na ɗaya, na biyu, na kaza, in ba dakta ba. Ban sani ba, amma in akwai wanda zai bugo waya da Allah ya ce to gashi wani malamin Ahlus Sunna ya Sani Alkanawi ya sa kyamara ya yi ta binsa, yana ta bin diddiginsa. To in har misali akwai, a bawa misali, amma to shi dakta ɗin wani laifi ya masa ta yadda yake ganin cewa zai ta bibiyansa? Don ya ce ba saɓani ne tsakaninsu na aƙida ba, saɓani ne na fahimta. To in har saɓanin ba na aƙida ba ce, saɓanin fahimta ce, yanzu Alkanawi kenan da dakta kaɗai yake da saɓanin fahimta, duk sauran malaman nan sun daidaita akan komai. In sun daidaita akan komai, to alhamdulillah, Allah ya sa abin da suka daidaita a kai shine mafi zama daidai. In ko akwai saɓani tsakaninsu a can da can, to me yasa su baya kafa masa kyamara kamar yadda yake kafa madakta kyamara, yi masa abin da yake kira da suna ko nasiha ko raddi, amma dai ya fi kusa da cin mutunci, ya fi kusa da cin mutunci. Abu na gaba, Sani Alkanawi ya ce dakta shi ke kulle ƙofofinsa kar ya bari wasu su zo su buɗe. Duk da cewa na ɗauko ta ɗan tsakiya ne, wannan ina ganin kamar su ɗin ne suka ɗan fi muhimmanci, shi yasa na fara kawo su, amma maganarsa ta farko zan dawo kanta, zan dawo kanta. Dokta shi yake kulle ƙofofi ya bar wasu su zo su buɗe, wanda a ƙarƙashin wannan ya shigo da maganan wanda suka zo suka yi ɗaurin aure a Bauchi, malamai suka yi ɗaurin aure a Bauchi, cewa ai dakta yanzu za ka zo ka gaishe shi, kamar yadda biya da misali ga wannan Abuja, yana tafiya sai dakta ya dira a kansa. To wannan abun shi ya sa mutum ma yana so ya zo ya gaishe shi, amma kuma saboda tunanin abin da zai biyo baya sai ya haƙura. To Allahu alam, irin fahimtar Sani Alkanawi kenan. Kaga wancan shi mahala gaida marar lafiya ya zo, bayan ya gaida dakta, dakta kuma ya hau mimbari ya hau kansa. Tunda a yi munasabar wannan abun ya kawo ne akan rufe ƙofa, sai kuma ya shigo da wannan matsalar ta gaida marar lafiya. To kenan shi ma wancan ya zo gaida dakta ne, bayan ya gaida dakta sai kuma dakta ya masa hujumi bayan ya koma Abuja. To shi yasa waɗannan yake ganin su ba su zo ba saboda gudun abin da zai je dawo. Wanda shi ma yana ta kan masa addu'a, Allah ne ya sani yana masa addu'a. To in ka masa addu'a, Allah ya saka ma da alkhairi, Allah ya saka ma da alkhairi in ka masa addu'a. In na koma abinsa na farko kafin in ci gaba, Sani Alkanawi ya fara magana ne akan cewa akan gane mazaje ne ta hanyar gaskiya, ba wai a gano gaskiya ta hanyar mazaje ba. Yake cewa shi ma bai san ingancin kisan ba. To wannan kusan da wannan magana ya fara buɗe sallallahu alaihi wa sallama, Ta aƙida da sunna ita ce kaɗai tafarkin tsira, ba sai ka shiga wata ƙungiya ba. Wanda tafarkin kenan sai da na Abubakar, Umar, Uthman, Ali da sauran tabi'ai suka biyo, wanda yadda cewa kada ma ka shiga ƙungiya, musuluncinka za ka fi samun hurriya. In aka tambaye shi Dr. Idris Abdulaziz wani mutum ne wanda za a iya fahimtar cewa ya siffanta da siffan gaskiya a lokacin da awarsa. Don Allah nan muna so ku ba mu amsa. Ana gane mutum ne da gaskiya. Da Allah, tsakanin Sani Alkanawi da Dr. Idris Abdulaziz, ka cire waɗancan kai, a cikinsu akwai wanda suke da kyakkyawan zuciya. Dama ai mu ba mu taɓa cewa ɗan izala ba musulmi ba ne ko a'a ɗan izala ɗan bidi'a ne. A'a, cewa muke yi ƙungiya ba daidai ba ne. Cewa muke yi ƙungiya, ka kalli in har kai mu'amala da ƙungiya, da ka fahimci cewa lallai da ba ƙungiya da musulunci ya samu salama daga barin irin wani rarrabuwan. Shi yasa Allah ya ja kunne, kada ku kasance ku rarraba kamar yadda wasu ka rarraba. Kuma Annabi sallama ya tabbatar cewa za a rarraban kaso 73 da biyu duka 'yan wuta ne, ɗaya ne bambance wani daga wani da sauransu. Duk a koma kan suna mu'amala da mushrikai wanda an san cewa wasu su mushrikai ne, wasu kuma 'yan bidi'a ne, bidi'arsu mai ƙarfi ce, wasunsu ma bidi'an mukaffira ce, ba za ka gansu suna mu'amala da su ba. Amma izala yanzu ba ko a jikinsu wasunsu, ba dukansu ba, wanda har yanzu waɗannan 'yan bidi'an abin kyama ne a wajensu. Har yanzu suna izalan, amma waɗannan 'yan bidi'an abin kyama ne, ba za ka taɓa ganin ko su yi hoto da su ko su yi wata mu'amala ta addini su, ba za ka taɓa gani ba su a izala. Muna maganan wanda su kawai sun mai da izalan yanzu babu alwala'u wal bara'u a ciki, kwata-kwata babu alwala'u wal bara a ciki. Kawai sun ɗauka a zo a haɗu saboda kawai a yi zaman lafiya. Ai abin da bai samar da zaman lafiya a tashin farko ba, ba zai samar da zaman lafiya a ƙarshen tafiya ba. Magana ta Imam Malik, abin da ya gyara al'ummar farko shi zai gyara na ƙarshe. To akwai maganan da dakta ya yi wanda ma wannan maganan shirka ce, ya ce kafirci wannan maganar. To wanda ya ce ka yi maganan kafirci, wanda yake ka yi maganan shirka, kuma wanda wannan magana idan an ɗauko ta duk wani mai adalci ya fahimci me ake nufi, ya fahimci me ake nufi. In dai mutumin da za a kai shi gidan fursuna tsakaninka da shi, saɓanin yadda ka fito ka faɗa cewa ba matsala ce ta aƙida ba, a'a kai matsala ce ta aƙida tsakaninka da dakta kai a wajenka. Shi kuma dakta ba ma kai ba, duk wani ahlus sunna bayi da matsala da shi cewa wai akwai matsala ta aƙida tsakaninsu. Da kuskure zai fito ya faɗa. Kuma har gobe ta ya yi wani abun da ba daidai ba, lallai ya gaya masa ta hanyar da ya dace. In dakta ya ƙi karɓa, ya fito ya yi ma dakta martani, domin addinin musulunci da haka aka san shi. Kuma ko da zai fito, abubuwan suna da yawa, ga suna rubuta sun kai kamar 30 da wani abu, ban gama saurara ba, amma na ganin za mu yi adalci idan aka ɗan babba mu amsa sai mu ci gaba. Ina ganin haka za mu yi, saboda kada mu tara abubuwan a zo a gagara yawa fahimtar abin nan. A gurguje cikin minti 1 ko 2 zan yi bitan tambayoyinmu wanda za su bugo. Ta farko, menene alaƙar akwai gaskiya a cikin topic ɗin da Sani Alkanawi saka na cewa jinjina ga Dr. Idris Abdulaziz da kuma abin da saƙon ya ƙunsa? Eh, lallai jinjinan ne ko ba jinjinan ba? Tambaya ta farko. Tambaya ta biyu, da Sani Alkanawi, da Allah ba kana ƙoƙarin ka na cewa kafirci yake so ya aikata ba?
Kaga kenan, shin wannan matsala ba ta aƙida ba ce kame da ita? Ba mu amsa akan wannan. Tambaya ta huɗu, ko wasu wanda suke sunna sunna, biɗa biɗa, saboda rashin waɗanda za su dinga musu martani. Allah, yanzu kamar Sani Alkanawi da Dr. Idris Abdulaziz, waye da a ce yana sunna sunna, biɗa biɗa? Don Allah, don girman Allah, a duba karantarwar Dr. Idris Abdulaziz, a duba ta Sani Alkanawi, waye da a ce yana sunna sunna, biɗa biɗa? Wannan tambaya ce. Tambaya ta biyar akan batun dakta ya kawo da hankalinsa daga barin yaƙan mushrikai ya dawo kansa. Don Allah, da abin da shi Sani Alkanawi yake kallon dakta da shi na kurakurai da waɗancan mushrikan, wanne ne Sani Alkanawi kamata a ce ya shigaltu da shi? Na daktan ne ya kamata ya shigaltu da shi ya bar mushrikan su ci gaba da shirka, ko kuma nasun ne ya kamata ya haƙura da na dakta? In ya so, in mata kama ba zai haƙuri ba, ya tuntuɓe shi, ya gwada tuntuɓansa. In ya tuntuɓe shi, sau nawa ya tuntuɓe shi, kuma yaushe, ko menene shaidansa, kuma me ta kasance tsakaninsa da shi? Tambaya ta shida da yake cewa dakta shi yake buɗe ƙofa, in an shi yake bari a buɗe ƙofa. Tambayar mu, shin yanzu shi dakta shine kaɗai yake kuskure? Sani Alkanawi malaminsa ko malamansa ba sa kuskure? Ya taɓa kafa kyamara a kansu kamar yadda yake taɓa kafawa akan dakta cewa dakta yana zuwa da abubuwa, shi ke buɗe ƙofar an toshe? Me yasa su sauran ɗaliban ba sa yi ma daktan martani, sai shi Alkanawi yake masa martani? In kuma ya ce saboda abin da dakta yake na kurakure ne, to yanzu dakta a cikin malaman nan na Alkanawi babu wanda suka ya faɗi magana wacce take da muni, ba wanda ya wani abu ba a cikin malaman nan, babu wanda a kwanan nan suke wasu abubuwa wanda hatta awam sun fahimci cewa lallai wannan abun ba daidai ba ne. Sani Alkanawi ya sa kyamara a kansu, ya kafa, ya musu martani irin yadda yake ma dakta. Waɗannan muna so ya ɗan bugowa ɗan ba mu amsa kafin mu sake ƙara wasu. Wannan guda shida daga cikin kamar 31 da na rubuta kenan. Insha Allah ta'ala za mu buɗe layin waya. Idan aka ɗan yi kaɗan, to sai kuma mu ci gaba. Mu ba za mu zage shi ba, ba za mu ci masa mutunci ba, domin ba ɗabi'ar mu bace. A mu ba ɗabi'ar mu bace. Mu dai tambayoyi kawai muke masa nan, ba martani ba. In Allah ya sa yana bibiyan program ɗin yanzu, shi sai bugo sai ba mu amsoshin waɗannan ababe. In ko baya saurara, daga cikin waɗanda suke saurara masa kuma suke da fahimta irin tashi, su yi su ɗan amsa mana waɗannan tambayoyi. Kuma mun faɗa, ka ji tsoron Allah lokacin da za ka yi magana. Ka ji tsoron Allah. Wa idza qultum fa'dilu walau kana dha qurba. Ka yi adalci lokacin da za ka yi magana. In abun gaskiya a wajen Alkanawi take, ka faɗa. In a wajen mu take, ka faɗa. Fatan mu shine a gyara. Mai tsoron Allah idan kuskure ya bayyana ta ɓangarensa, to lallai ya yi sauri ya gyara, domin addinin wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu in kanu mu'minin. Da Allah da manzansa kaɗai ake so a yi abun, a nemi yardan Allah bisa koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, in har mu mu'minai ne. Yanzu layi yana buɗe insha Allahu ta'ala, kuma da mun fi so a takaita a WhatsApp call ne inda son samu ne, saboda lokaci direct call ɗin yakan ɗan katse na shi WhatsApp call ɗin. Duk wanda zai kira yanzu, kamar yadda aka sa namba, an sa namba akan screen, ka iya kira kai tsaye insha Allahu ta'ala. Mala, ai ka saka namban ko? To, ga dai wanda ya kira direct call, bari ɗauka mu gani.
To, ya ma katse, ko ban ɗauka da wuri ba ne, shi ya sa oho. In ba dai tana kan waya kamar yadda aka rubuta a screen. Duk wanda zai yi mudakala sai ya yi, kuma mun faɗi lokacin da za ka yi mudakala ka sa Allah a ranka. Mu ba mu ga wani abun da za mu ce wa martani za mu yi ma Sani Alkanawi ba, sai dai kawai tambayoyi da za mu yi insha Allah. Haka mun ga wani kola ɗin insha Allah. Na'am. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. To, ya yanke. Ya yanke. Topic ɗinmu dai tambayoyi ne. Ga duk wanda ya saurari program ɗin, waɗannan tambayoyin ne muke so da Allah a taimaka a bamu amsansa. Ga wani kola nan. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh Aliyu, Allah ya saka maka da alkhairi.
Ya Sheikh, Allah ya saka mana da alkhairi baki ɗaya.
Ubangiji da ya saka ma ai yaudara ce. Tun da sabanin abin da yake cikin abin da ya saka a sama ne. Na farko daga nan kawai condemning ɗin kansa yaudara ce, yana ga ta wannan hanyar, tun da yanzu yana ga ba sauraron sa mutane suke ba, yana ga ta wannan hanyar ne al'umma da su zo su ji me ya ce.
Kenan dai in na fahimce ka, wannan abun kusan da bai kamata a ce mai iddiya'in sunna ya kamata ya haka ba.
Mai iddi'ayin sunnan ma fa ya zama malami. Saboda shi Malami abun koyi ne.
Kuma malami ma. Malami abun koyi ne.
Wato Yawwa, to yanzu da wannan koyin yanzu shi zai iya fitowa gobe ya ce ma wani ya yi gaskiya. Shi ma ba gaskiyan yake da shi ba. Daga abin da ya saka a saman daban, maganar da take cikin TikTok masu neman followers ai suke yin wannan abu.
Wala ni ma dai
Labarin da suke baka a sama daban,
kuma kamar haka ni ma like tunanin da na yi kenan. Na ce
ke iddayin su yi koyi daga ɗabi'arsa, kuma tun daga labarin da zai baka a farko ƙarya ne, to la abin da zai faɗa ma a ciki ƙarya ne, tun da saɓanin abin da ya rubuta a sama abin da ya faɗa, saboda duk wanda ya ga wannan abun koliyan nasara.
Ka tuna min da wani abu.
Wallahi ko ba dai ba ya kunan Imamu Ahli Sunna ya koma.